Rabbi ka ƙara salatinka, gun mafakar duk bayinka, Allah har taslima. Babban burina Allah, ni in ganni cikin raula na gama cin alfarma. Madina garin manzan Allah, ai ita ce babbar daula, can aka tare girma.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin azka salatu wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila an yarsa Allahu al-ardha wa man 'alayha. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan lokaci mai albarka a cikin karatun wannan littafi na Muktasar al-Akhdari. Muna karatu akan kusan a ce muqaddimarsa, inda yake cewa summa ma'arifatu ma yusluhu bihi faradu ainihi ka ahkami salati wat taharati was siyami. Malam yake cewa yana daga cikin abin da yake inganta imani, ko bayan inganta imani abu na biyu da yake bi masa shine ma'arifatu ma yusluhu bihi faradu ainihi, shine abin da yake inganta farada ainihi, farallan ainihinsa. A wancan makon mun dan fara karatun akan wannan cewa faradu ainin shine ake cewa farillar da take ayyana akan mutum, wadda wani ba zai ɗauke wa wani ba. Ɗa idan ya sani bai ɗauke wa iyayensa ba, haka iyaye idan sun sani ba su ɗauke wa 'ya'yansu ba, shine faradu aini. Faradul kifaya shi kuma shine faralin da idan wasu suka ɗauke sun wato ya sauka akan sauran kowa. Amma idan aka samu wannan farillar ba a ɗauke ta ba, to duk gaba ɗaya kowa ya samu zunubi, kamar likitanci, kamar wanzanci da makamantansu. Ilimi ne da sana'a wadda take wajibi ce a cikin al'umma a samu masu wannan ilimin. Idan ba a samu ba gaba ɗaya, to al'umma gaba ɗaya ta yi laifi. Amma in aka samu wasu sun yi, to sun ɗaukewa sauran al'ummar gaba ɗaya. To malam anan yana mana magana ne akan abin da yake na farilla ta aini wadda ta ayyana akan mutum. Ya ce mana kama a hukunce-hukuncen sallah. To a nan a asalin kalmar malam yana magana cewa yajibu alal mukallafi, abubuwan da suke wajaba akan mukallafi. To bayan ya yi magana tasihu imanihi, sai ce summa ma'arifatu, sai ce ka aka kame salati. To malamai suka ce ba dukkanin hukunce-hukuncen sallah ne suke zama farilla akan mutum su zama ainihin farilla a kansa ba. Sai dai wasu daga cikin malamai sun ce abin da yake na farillai da mustahabbai da sunnoni na sallah, idan mutum bai san su ba gaba ɗaya, to ya yi laifi. Amma idan zuwa ya yi wajen malami ya wasafa masa a aikace, ko da bai san wannan farilla ba ce, wannan sunna ne, wannan mustahabi ne, to sallarsa ta yi. Amma abin da aka fi so ya zama yana yin ibadar tare da ilimi da sanin cewa wannan farilla ce, wannan mustahabi ne, wannan sunna ce. Suka ce abin da aka dogara da shi shine hadisin musi'us salati, wanda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana zaune a masallaci, wani bawan Allah ya zo yayi sallah. Bayan ya idar, ya zo ya gaida ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ce da shi farji'i fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah domin ba kai sallah ba. Ya koma ya sake yin wannan sallar, ya dawo ya gaida annabi alaihi salatu wassalam, ya ce da shi koma ka sake sallah, wannan ba ta yi ba. Ya sake zuwa yayi, sai da aka yi sau uku. Sai ce ya rasulullahi, ai banda wannan babu wani abu da na iya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to idan ɗayan ku zai yi sallah, to idan ya zo Ya tsaya a tsaye, ya daidaita a tsayuwarsa, ya kabbara harama, ya karanta Fatiha, ya karanta sura. Wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya wasafa wa wannan bawan Allah yanda za a yi sallah a aikace, ba tare da ya ce masa wannan farilla ce, wannan sunna, wannan mustahabi ba. Sai malamai suka ce to tunda aka samu wannan, to idan mutum ya je wajen malami ya wasafa masa yanda zai yi ibada ta sallah kuma ya laƙanta yake aiwatarwa, to sallarsa ta yi. Amma idan ya zama da ya san ilimin sallar a aikace, to shine abin da aka fi so. Kuma wasu daga cikin malamai ma sai suka ce idan bai san farallan sallah ba, bai san mustahabbanta ba, bai san sunnoninta ba, to sallarsa bata inganta ba. Suka ce dalili shine idan ya tauye wani rukuni daga cikin rukunan sallah, tunda bai san shi ba, to bai san ya zai ya gyara wannan sallar ba. Rukunin nan da ya bari ko abin da ya bari a sallar nan, abin da ake iya yi masa kabale ne ko ba a ta isar masa, ko abin da sai an ilga'in wannan raka'an ne an sake wata, ko kuma abin da ma sai an sallar ta lalace ne gaba ɗaya sai an sake sabuwa. To idan ba shi da ilimi zai zama bai san wannan ba, to sai zama sallarsa ba ta yi ba. Amma dai a jamhur na malamai suka ce abin da ake lura da shi shine idan mutum yana kan neman ilimi, yana zuwa makaranta yana neman ilimi, yana neman sani, to ko da bai san cikakken hukunce-hukuncen sallah ba, to sallarsa ta karbu, sallarsa kai ta yi, sahhat salatuhu, sallarsa ta yi, sai zama ba a neman cewa dole sai ya san waɗannan a daidai wannan lokacin. Sannan rukuni na uku malamai suka ce ai a asalin hukunci daga lokacin da mutum ya zama baligi, to sallah da sanin hukunce-hukuncenta farilla ne a kansa ya je ya zauna ya koyi wannan sallar. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu koya wa 'ya'yanmu sallah tun suna shekara 7, mu umarce su da su yi sallah. Lokacin da kuma suka kai shekara 10, to ana iya dukan su ma idan ba su yi wannan sallar ba. Aka ce to a wannan tsawon lokacin iyaye wajibi ne a kansu su sanar da 'ya'yansu hukunce-hukuncen sallah waɗanda suke al-ma'lumu bid-darura na farallan sallah da sunnoninta da mustahabbanta. Wajibi ne akan iyaye su koya wa 'ya'yansu tun suna wannan ƙananan shekarun don ya zama sun taso da ilimin sanin haka. To wannan shine abin da malamai suka ce. Suka ce to sannan kuma ita a tahara tana daga cikin hukunce-hukuncen sallah ɗin, domin sallah ba ta inganta sai da tsarki. Aka ce to ma la yatimmu wajibu bihi illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi baya tabbatuwa sai da shi, to shi ma ya zama wajibi. Sallah farilla ce, wajibi ce. Don haka yin tsarki da sanin hukunce-hukuncensa don in sallah ta inganta shi ma ya zama wajibi. Mutum ya san hukuncin ruwa, sannan ya san ya ake ta'ammali da wannan ruwan, ya ake tsarkin bawali, ya ake tsarkin bayan gari, idan mutum ya taka najasa ya ake tsaftace kafar ko ya ake tsarkake takalmin, sannan idan tufafi ya samu najasa shi ma ya ake tsarkakewa. Wanda malin shi mai al'akadari ya yi bayani akan wannan matsalar ta tsarki wanda za mu ganta a nan gaba insha Allah. Sannan wasiyami da azumi, shi ma sanin hukunce-hukuncen azumi farilla ne. To shi ma malamai sai suka ce idan mutum ya zama baligi ko ya musulunta, to Ramadan yana dosowa, to wajibi ne a kansa ya je ya nemi sanin menene ilimin ko menene abin da ya zama wajibi a kansa dangane da azumin Ramadan. Saboda haka kamar yadda sallah zai nemi ilimin saninta, to haka shi ma azumi zai nemi sanin menene abin da yake wajibi a kansa dangane da azumi. To waɗannan hukunce-hukuncen sallah da hukunce-hukuncen azumi da ita kalmar shahada na abu da ya shafi imani, tasihu imanihi, abubuwa guda uku nan suna daga cikin shika-shikan musulunci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa buniyal Islami ala kamsin, an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, Sai ce wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa saumi ramadana wa hajj baitillah. To nan sai aka faɗi guda uku: kalmar shahada, abin da ya shafi tauhidi, sannan sallah, sannan azumi. Malamai suka ce waɗannan guda ukun su ne suke zama ayyanannu akan kowane musulmi, mawadaci da talaka, basarake da wanda ake a mulka. Waɗannan wajibi ne akan kowa. Amma aikin haji dama sai wanda yake limanistada ilaihi sabila. Haka zakka sai wanda Allah ya hore masa, ya sami dukiya mulkan kamilan, ya zama nisaban kamilan, haulan kamil, ko balagan nisabu sannan haulan kamil, ya zama dukiyar tasa ce gaba ɗayanta, mulki ne ingantacce, sannan wannan dukiyar ta kai nisabi na zakka, sannan kuma ta shekara, to za a fidda zakka a dukiya. In kuma abin da ya shafi dabbobi ne, lokacin da suka kai 40, awaki da tumaki, za a fidda musu zakka. Haka raƙuma, haka shanu, kowanne idan suka kai adadin su, raƙumi guda 5, shanu guda 30, haka kowanne za a fidda masa zakka. Haka kuma zakka amfanin gona, ita kuma wa'atu haka huna yawma hasadihi, ran da aka yi girbi ko ran da aka yanke za a fidda zakar amfanin gona. To shi ma sai wanda yake manomi zai fidda zakka. Dukiya kuma sai wanda yake ɗan kasuwa ko yake da dukiya. Haka kuma dabbobi shi ma sai wanda yake da waɗannan. Amma sallah da azumi da kalmar shahada, wannan kowa an yi tarayya a kai. To shi sa malam sai fara jero mana waɗannan domin ya zama kowa ya inganta su. Sannan kuma malamai suka ce waɗannan guda ukun da ya jero, imani fa da karɓar ibada ba sa tabbatuwa sai an samu waɗannan. Farko dai a gobe alkiyama, in aka tashi alkiyama, abin da za a fara tambaye mutum a kai shine sallarsa. Idan ta inganta, to dukkanin sauran ayyuka sun inganta, sai mutum ya wuce. In kuma aka samu bata inganta ba, to za a tsare mutum, an fara kuma tonawa kenan, yaya kaza, menene kaza, to sai zama kuma an gamu da garari. Allah ya mana afuwa. Don haka malai ce waɗannan abubuwan guda uku wajibi ne akan kowane musulmi ya zama yana da ilimi a saninsu kuma ya aiwatar da su bisa ilimi. Aka ce ibada da jahilci ba ta karbuwa, ba ta karbuwa, ba a yin ibada da jahilci. Shi sa ake cewa a san Allah madaukakin sarki kafin a bauta masa. Idan baka san Allah madaukakin sarki ba, to ta ya zaka bauta masa? To don haka wannan kenan. To sai malam ya ƙara mana mataki na biyu, sai ya ce wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi. Wajibi ne akan mukallafi an yuhafiza, ya kiyaye, ala hududillahi, wato amsa iyakokin Ubangiji. Wajibi ne akan musulmi baligi ya kiyaye dokokin Ubangiji. Wannan hudud jam'i ne na haddi, suna da yawa, suna da yawa, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa a hadisi cewa likulli malikin hima, kowane mai mulki yana da bataka, yana da iyaka da boda ta cewa waɗannan su ne shine iyakar abubuwansa ko ƙasarsa. Haka kuma kowane irin tsari akwai dokoki da ƙa'idoji da ake bi. Sai ce to ala, ku saurara, fa inna Allaha, wato hakika Allah madaukakin sarki yana da na tasa iyaka din, shine maharimuhu, abubuwan da ya haramta. To kada a keta wannan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya iyakance. Sannan za mu gani a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki yayi ta magana cewa zalika hududullah, wannan haddodi ne na Ubangiji subhanahu wataala, wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa, wanda duk ya keta dokokin Ubangiji to ya zalunci kansa. Aka ce ma'anar wannan shine kamar yadda malamin ya fassara cewa waya kifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya inda aka umarce shi kuma ya hanu daga inda aka hane shi. Aka ce kamar ya fassara hududullahi ne, iyakokin Ubangiji shine iya abubuwan da Allah ya halatta wa mutum ya umarce shi ya aikata, to a samu mutum a iya wannan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta, a samu mutum da karewa daga wannan. Shi sa aka tambayi na Aisha radiyallahu anha ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa shine alqur'ani, yana tsayawa a inda alqur'ani ya ce ya tsaya, Yana aikata abin da Alƙur'ani ya ce ya aikata. To malam ya gaya mana cewa abin da ake nufi shine cewa dukkanin wata iyaka Allah madaukakin sarki ya iyakance sallar farilla guda biyar ce. To ka kiyaye wannan, wajibi ne akan musulmi ya kiyaye salloli guda biyar. Sannan sallolin nan guda biyar, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi su a aikace. An ga ya yi sallah asuba raka'a biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha uku, huɗu. To wajibi ne akan musulmi ya kiyaye wannan dokar, ya tsaya iya haka, kada ya haura ya ce zai yi sama da haka don yana jin lafiya ko yana jin ƙarfin jikinsa, ko ce zai yi ƙasa da haka saboda yau ya tashi ba shi da lafiya. Wannan ya zama doka, ƙa'ida ya yi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan yana daga cikin haddi daga cikin haddodin Ubangiji subhanahu wata'ala shine hukunce-hukuncen da ya fitar na ƙazafi. Idan mutum ya yi wa wani ƙazafi ta tabbata da shaidu da komai, za a yi masa haddi, za a yi masa bulala 80. To a tsaya iya nan, ba za a yi 81 don ana jin haushin wanda za a yi bulalar, ko a yi masa a 79 don ana jin tausayinsa, wannan babu. Da dukkanin sauran haddodi na zina da haddi na shan giya da dukkanin wani haddi da Allah ya iyakance shi, to wajibi ne abu wannan. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsawa, yayi nusar akan wata baiwa Allah da ta yi ba daidai ba. Aka nemi cewa a hibbin nabi ibn hibbin nabi ya nemi alfarma a janye mata wannan hukuncin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah? Kai ne zaka nemi ceto akan haddi daga abin da Allah ya haddance shi? Har ya faɗi wata magana mai nauyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lau kana Fadimatu binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Ya ce da za a kaddara Fadima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ake mata kirari da kansa ya faɗa alaihi salatu wasallam, bid'atun minni, tsoka ce daga gare ni, yuzi ma azaha, duk abin da zai cutar da ita zai cutar da ni. Amma sai manzon sallama aka ji ya faɗi wannan kalmar cewa da za a kaddara ta ɗau abun wani, ta tabbata za a yanke mata hannu, ce sai na yanke mata hannu, saboda haddi ne daga cikin hududun, wato haddodi na Ubangiji. To shine ka'ida, duk wani haddi wajibi ne a tsaya wannan. Iyaye yi musu biyayya da da'a wajibi ne, farilla ne, kuma haddi ne daga cikin haddodin Ubangiji, domin ya iyakance, ya faɗi cewa wajibi ne a wa iyaye biyayya. Idan mutum ya yi tawaye akan wannan, to ya saba wa Ubangiji madaukakin sarki a abin da Allah madaukakin sarki ya iyakance. Sannan kyautatawa musulmi, ɗan uwa da kake mu'amala da shi, makotaka, yan uwantaka ta jini, ƙa'ida musulunci ya shimfida cewa a yi musu mu'amala da kyautatawa. Idan za ka shiga gidajen mutane sai ka yi sallama. Kada mutum ya je ya shiga ba tare da ya yi sallama ba. In yi haka ya saba iyakar Ubangiji. Allah madaukakin sarki ya iyakance cewa la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kada ku shiga gidajen mutane sai kun yi sallama, kuma an amince da ku shigo, an gamsu a ce ku shigo sannan ku shigo. Kada mutum ya je kawai ya cusa kansa gidajen mutane ba tare da an samu wannan ba, to sai zama ya keta dokar Ubangiji subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kaga faɗa alkhairi shine dokar Ubangiji, yin shiru akan shari shine dokar Ubangiji. To a samu mutum akan wannan shi ma yana daga cikin abin da malamai suka dora mutane akai. Shi sa Allah madaukakin sarki yake faɗa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dukkanin abin da wannan manzo mai tarin albarka ya zo muku da shi, to ku ɗora a kai ku aikata shi. Abin da kuma ya hane ku, to a hana har abada, mu hannu daga wannan abin. Shine waya kifa inda amrihi wa nahyihi, a tsaya iya inda Allah ya ce a tsaya, sannan a bar abin da Allah madaukakin sarki ya ce a bari. Dukkanin wani umarni na Allah a aikata shi, dukkanin wani hani a hannu har abada. Hadisi na Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya haddasar da wani abu a cikin wannan al'amarin namu, ma laysa minhu fa huwa raddun. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda duk ya haddasar da wani abu a cikin wannan al'amarin namu, wato musulunci, Wanda ba a cikinsa yake ba, to fa huwa raddun, za a mida masa kayansa. Ma'ana kaga anan abin da ake magana shine duk abin da aka ce an yi umarni to a tsaya akan wannan, abin da aka hannu a hannu da gare shi har abada. Sai dai a wajen umarnin za a aikata ne gwargwadon iko, ko kuma abin da aka bar shi a buɗe shine man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya sunnanta wani abu na alkhairi to yana da ladan wannan abin da ya sunnanta da kuma wanda ya aikata wannan abin da shi wannan bawan Allah na farko ya aikata ila yawmil qiyamah. Misali yanzu kamar wannan karatun, da ba a yin irin wannan karatun a nan, misali na wannan Laraba da ake yi, to sai aka zo aka kirkiro shi, aka zo aka saka, kaga ya zama an sunnanta abu wanda yake kyakkyawa. To wanda duk ya sunnanta wannan abun to yana da lada, da duk wanda ya zo ya koyi irin wannan ya aiwatar yana da ladan wannan ila yawmil qiyamati. Saboda haka ya zama ba wannan baya cikin man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu, domin abu ne na alkhairi. Kuma dama asali masallaci an gina shi ne li iqamati zikrillah, dan a tsaida ambatan Allah. Aka ce daga cikin ambatan Allah akwai at-ta'lim wa ta'allum, ilmantarwa da kuma koya. Saboda haka yana daga cikin aiki na masallaci da ake yi. Saboda haka yana cikin abin da ake yi cewa ya kifa inda amrihi wa nahyihi. Sannan malai ya dora mana cewa wa yatubu ila Allah subhanahu qabla an yasqada alaihi. Sannan wajibi ne shi baligi mai hankali ya tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki a dukkanin abin da yake yi. Malamai suka ce shi a nan tuba babu batun cewa ai na aikata kaza ko ban aikata kaza ba. A ce da mutum wani ya kamata ka dinga istighfari, shi to wani kashe, to wannan kuskure ne. Ni'imar da Allah madaukakin sarki mana yana neman mu gode masa, to kuma ba za mu iya gode wa Allah madaukakin sarki irin wannan ni'ima ba, domin wata ba mu ma santa ba. Idan aka zo ana lissafa wa ɗan adam irin ni'ima da baiwa da Allah madaukakin sarki ya yi mana, sai ka ji a tunaninka da hangenka baka taɓa kawo wannan abin a matsayin ni'ima ba, amma ni'ima ce. To tunda baka ma tuno baka ma san cewa ni'ima ba ce, to a yaushe zaka gode? To kusuri takaitawa wajen gode wa Allah yana buƙatar istighfari. Sannan ba makawa ɗan adam ba a taɓa raba shi da sabon Ubangiji, ba a taɓa raba ɗan adam da sabo. Kuma saban nan gashi nan birjik iri-iri, ko dai ya zama sabo na ido, ko ya zama na harshe, ko ya zama na kunne, ko ya zama na gaba, na kafa ko hannaye, ko na harshe, ko na ƙudiri. Ya zama mutum ya yi abin da ba daidai ba na sabo a wajen ƙudiri, dole wajibi ne sai ya gyara wannan kuma sai ya yi istighfari. Aka ce wajen ƙudiri ɗin nan ba ana nufin ƙudiri akan wadaniyar Ubangiji ba, wannan tana kai mutum zuwa ga kafirci ko shubaha. A ƙudiri na alaƙa ka tsakaninka da bayin Allah, ka ƙudiri a zuciyarka ya wane yana da miliyan kaza kuma muna tare da shi, amma yana ganin halin da muke ciki ya ƙi taimake mu, ya ƙi mana kaza, ya ƙi mana kaza. To sai zama mutum ya ƙudiri a zuciyarsa haushin wannan ɗan uwan nasa, sai zama ya aikata zunubi. La'alla wannan da yake hangen cewa yana da miliyan kaza, da zai ɗauko wani abu ya bashi karɓa zai yi, rufin asiri ne na Ubangiji. To sai zama ya zalunce shi. In aka rashin sa'a gobe alkiyama sai a kwashe sallolin wannan abawa wanda yake zargin nasa a cikin zuciyarsa. To haka kuma sauran sabo na gaɓoɓi, wajibi ne akan mu ta istighfari, domin saban gashi nan bashi da adadi, bashi da iyaka. Idanuwanmu idan mutum ya fito tun daga gidansa, in yana tafiya yana iya ganin komai. Ga mata nan tsirara tsirara, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kallo na farko wanda yake bakatatan ba tare da kasadi ba, ba tare da nufi ba, wannan babu zunubi a kai. Amma fa idan mutum ya ƙara kallon to za a rubuta masa zunubi, sai zama ya yi zinar ido, to kaga ya aikata zunubi. Haka furici, Yanzu nan sai mutum ya furta kalmomin da za su zama masa illa a rayuwarsa. Ga harasan namu ba su da kyau. Aka ce ba fa wani abu mai nisa ba, ka ga mutum a hanya maka tambaye shi wanda daga ina kake, ba gaira ba dalili, ka aikata laifi. Domin in ma dai ya gaya maka ya ce daga guri kaza nake, watakila baya san a san daga inda yake, ko kuma ya ki faɗa ya yi ma ƙarya, ya aikata kabira min al-kaba'ir. Domin ƙarya tana daga cikin manya-manyan zunubai, tana daga cikin manya-manyan zunubai wanda idan mutum ya yi ƙarya sai wani ɗoyi da wari ya fito daga ɗan yatsansa babba ya tokare har zuwa sama. Wannan ɗoyin da warin za a dawo masa da shi a filin alkiyama, zai rayu a cikin wannan warin. Ita kuma alkiyama yana daga cikin haɗarinta, duk wanda ya tashi da wata matsala to ba zai shiga aljanna ba sai an wanke shi daga wannan matsalar. Ba kuma inda za a wanke shi sai a wutar jahannama, Allah ya mana tsari. To saboda haka ƙarya tana daga cikin manyan zunubai. To haka ga sunan dai zunuban ba su da iyaka. In aka ce za mu yi ta lissafawa irin zunuban da ido yake kwasa da irin wanda hanci yake kwasa, ba dalili ba gaira ba dalili mutum ya ajiye wani abu nasa na turare, kawai wani ya zo ya ɗauka ya ce mu ji wannan wani iri ne, ya sansana masa, ya aikata zunubi. Ba yayi ba daidai ba, domin ba nasa ba ne kuma babu halacci a ciki. To da duk irin waɗannan dai za mu yi kiyasi akan wannan, sai mutum ya faɗaɗa tunaninsa. To istighfari akan mu wajibi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi cewa yana yin istighfari a kullum sau 100, a wata ruwa yana yi sau 70. Amma fa mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki fa ya gafarta masa, li yaghfira Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Allah madaukakin sarki ya riga ya gafarta masa, da yana da zunubi ballantana ma babu, amma an riga an gafarta masa. To istighfarin da yake yi na meye? Malamai suka ce da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan istighfarin a matsayin shi matsayinsa, wanda Allah ne kadai ya san matsayinsa. To a matsayin nasa yake yin istighfari tsakaninsa da ubangijinsa subhanahu wataala, wanda ba wanda ya san wannan matsayin sai shi. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce yana yin wannan istighfari ne sallallahu alaihi wasallam saboda walal akhiratu khairul laka min al ula. Duk kifta ido matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karu fiye da na kafin a kifta ido. Saboda haka a matsayinsa da irin matsayinsa da irin ɗaukakarsa da darajarsa a wajen Allah, to duk lokacin da aka ƙara masa wannan matsayin, da in ya ga irin ƙarin matsayin da Allah ya masa, to sai ya yi istighfari don godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ibada cikin dare har kafarsa ta kumbura, ya ɗage kafar sai da ta huta ya sauke ta, ya sake ɗage ɗayar, haka yake yi. Ta ce, ya Rasulullahi, ya zaka tsaurara wa kanka bayan Allah madaukakin sarki ya gafarta maka abin da ya wuce da abin da zai zo nan gaba, da kana da laifi ma ballantana baka da shi. Sai ce, haba Aisha, afala akuna abdan shakura, ba na zama bawa kuma mai gode wa Ubangiji ba? Tunda Allah ya yi min wannan ni'imar, ai zan gode masa. Aka ce wannan shine samfur na ibada nau'i ta uku, na uku, cewa ana yin ibada saboda godiya ga Allah subhanahu wataala. Aka ce to wannan istighfarin yana yin sa ne saboda godiya ga Allah subhanahu wataala. Sannan malamai suka ce yana yin istighfari don koyar da al'ummarsa, ba don shi kan kansa ba, don koyar da al'ummarsa cewa duk lokacin da mutum ya tashi to ya zama mai yawan istighfari, domin taɓargazar da muke yi inda ruwa ne mu ba za mu shawo ba, ko wanke-wanke ba za a yi ba. Idan mutum yana da tsafta da tsantseni ba zai alola ba, zai wanke-wanken kwanan da zai ci abinci da mu ba idan za a yi la'akari da irin saɓonmu. Ba mu da kirki tsakaninmu da Ubangiji, sai dai istighfari, sai dai neman gafara. A tsakaninmu da junanmu rayuwa gaba ɗaya ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wajibi ne a kanmu mu yawaita istighfari domin neman gafara a wajen Allah subhanahu wataala. To anan shine malam ya ce shi mukhallafi wajibi ne a kansa ya zama ya tuba ilallahi, yana yawan tuba zuwa ga Allah. To istighfari da kuma tuba, malamai sun raba shi biyu, suka ce akwai tuba mutum ya zama ya aikata wani abu na laifi, Sai ya zo ya tubar wa Allah Maɗaukakin sarki. Ko kuma wato kamar istighfarin da na faɗa cewa mutum zai dinga yin istighfari ba don wani zunubi da ya aikata wanda yake da yaƙinin cewa abu kaza zunubi ba ne, a sai don takaitawarsa wajen biyayya ga Allah madaukakin sarki, to zai ta istighfari saboda wannan takaitawar. To yana da bambanci da wancan. Sannan malamai na tasawufi suna cewa shi tuba shine mataki na farko na wajen tafiya alhalar Ubangiji subhanahu wataala. Mutum ya zama ya tuba zuwa ga Allah, ya mai da lamarinsa gaba ɗaya ga Allah madaukakin sarki, ya tsarkake zuciyarsa. Farko dai ya yarda shi mai zunubi ne, sannan kuma ya yarda cewa Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Sannan abu na biyu suka ce idan mutum yana aikata laifi amma da jin a ransa cewa wannan laifin ba laifi ba ne, to sai kai shiga gafirci. Amma idan yana aikata laifi kuma ya yarda a zuciyarsa har ga Allah laifi ne, to sai Allah ya gafarta masa ko da bai nemi gafarar Ubangiji ba. Idan kuma ya nemi gafarar Ubangiji, to ya kyautata, ya yi ihsani, kuma Allah madaukakin sarki zai masa ihsani. Saboda haka ya nemi gafara sai Allah ya gafarta masa, shine ya masa ihsani saboda shi ma ya kyautata da ya tuba. Sannan wannan tuban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa Allah madaukakin sarki yana yin farin ciki da tuban da bawa yake yi. Yace kwatankwacinsa kamar a ce mutum yana tafiya a sahara, ba gida gaba ba gida baya, yana da raƙumi, abincinsa da ruwan shansa duk suna kan wannan raƙumin. Kawai sai raƙumin nan ya ɓata, ya neme shi ya rasa. Ya kwanta yana jiran mutuwa, sai gyangyaɗi ya ɗan ɗauke shi, yana farka kawai sai ga raƙuminsa a gabansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda ruɗewa sai wannan bawan Allah ya ce Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Ya ce kaga yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. Ce to yadda Allah madaukakin sarki yake yin farin ciki da bawa idan yi laifi ya tuba, ya fi wanda wannan bawan Allah zai ruɗe saboda farin ciki. Tuba yana daga cikin alamu na imani, kuma shine abin da yake sada ɗan adam ko bawa ga mahallicinsa lafiya lafiya. Idan mutum yana zaune ya sangarta, baya neman gafara Ubangiji subhanahu wataala gaba ɗaya, yana jin shi wai ba shi da zunubi, to a nan ne ya aikata zunubin, ya aikata zunubi. Domin babu wani mutum da za a raba shi da aikata zunubi, domin gaba ɗaya mu a cikin zunubi muke. Sannan to don haka shi tuba wajibi ne akan musulmi ya zama yana yawan tuba. Sannan Alkur'ani, Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa ina wanda suka sha tafi ƙarfin cikinsu, wanda suka yi katobara, suka yi zunubi manya-manya, to su dawo ga Allah madaukakin sarki, domin Allah ya gafira zunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim, domin shi mai gafara ne kuma mai jin kai. Saboda haka babu wani zunubi da mutum zai aikata ya dinga jin cewa Allah ba zai gafarta masa ba. In yi haka to ya aikata laifi babba. Ko me mutum ya aikata ya tuba. Amma tuban nan iri biyu ne. Akwai zunubi wanda yake tsakanin bawa da mahalicci, sai mutum ya yi istighfari ya kuma bi sharaɗan da malam ya lissafa mana a nan gaba da za mu gani. Idan kuma laifin tsakaninsa da wani mutum ne ɗan uwansa makaluki, to sai ya warware wannan matsalar tsakaninsa da wannan ɗan uwan nasa, sannan kuma ya yi istighfari. Ya ci dukiyar wani ko ya faɗi wata magana akan wani, to sai ya je ya warware wannan abin da ya aikata, sannan kuma ya yi istighfari. Kamar bin iyaye, mutum ya saba wa Allah baya bin iyayensa, sai ya ji tsoron Allah ya dawo zai bi iyayensa, to zai je bi iyaye kuma ya nemi gafara Allah subhanahu wata'ala. Ba kamar irin idan ya ci dukiyar wani ba ne, in ya ci dukiyar wani sai ya nemo dukiyar nan ya biya. Amma su iyaye ba za a ce za a yi ƙara'in biyayya gare su ba, sai dai a ɗora akan inda aka tsaya a ci gaba da biyayya, sai kuma a yi ta istighfari a abin da ya wuce na baya. Wannan su ne dangane da ɓangare biyu na makaluki. Haƙƙin makaluki sai an warware, kuma sai an yi istighfari saboda wannan abin da aka yi ai Allah ya hana.
Saboda haka in an warware din, to kuma cewar Allah ya hana, to sai an yi istighfari. Allah ya mana afuwa. Malamai suka ce idan mutum ya ɗora akan istighfari da neman gafara Allah madaukakin sarki, to sai Allah madaukakin sarki in ya so sai masa mu'amala da bayi salihai, waɗanda idan suka yi aiki suka yi abin da yake mummuna mara kyau, to sai su nemi gafara Allah subhanahu wataala, sannan su maye gurbin wannan mummunan aikin da kyakkyawa. A ƙarshe ma sai Allah madaukakin sarki ce ulaika allazina yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Sai Allah madaukakin sarki ya maida wannan mummunan aikin nasu sai ya zama kyakkyawa. Mutum ya aikata zunubi guda 1000, ya zo ya nemi gafara Allah madaukakin sarki, ya tuba, ya maye wannan mummunan da kyakkyawan aiki. A tabi'u sayyi'atil hasanat, ya maye mummunan aikin da kyakkyawa, to sai a shafe mummunan aikin a gafarta masa. Kuma wannan lamba guda 1000, to kuma sai a sake mai da su kuma kyakkyawan aiki saboda gafara da rahama ta Ubangiji. Ga su nan dubun ne zunubai, amma an mai da su an gafarta, kuma su ɗin sun kuma zama lada, sai zama ya zama alkhairi kan alkhairi. Abinda ake buƙata dai kada mutum ya sangarta ya zama baya tuba. Wajibi ne mu taiwaita tuba ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa aka ce masu dabara da kuma tsoron Allah madaukakin sarki shine wanda kullun garin Allah ta'ala ya waye baya fara yin komai bayan yayi ibada yayi sallah, bayan ya tashi yayi tsarki ya je yayi sallah, to sai istighfari. Aka ce kai tun ma kafin sallar asuba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa wal mustaghfirina fil ashar, bayan Allah nagartattu su ne masu yin istighfari dab da huduwa alfijir. Za a tashi a yi ta istighfari, a yi ta yi har alfijir ya keto ana ta yi. Sannan in an yi la'asar nan ma za a ci gaba da yin wannan istighfarin har zuwa rana ta faɗi. Saboda haka waɗannan su ne nagartattun bayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu zama nagartattun bayi. To sai malam ya ce mutum ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ce qabala an yasqada alaihi, tun kafin yayi fushi da shi, tun kafin Allah madaukakin sarki yayi fushi da wannan bawan. To malamai suka ce shi fa fushi na Ubangiji subhanahu wataala hadarinsa da tashin hankalinsa ya fi wutar jahannama, ya fi dukkanin wata azaba ta alkiyama, domin ita kanta wutar fushin Allah take jin tsoro. Ce to idan mutum ya zarce akan sabo yana yi wa Allah madaukakin sarki abin da ya ga dama, to sakamakon da zai biyo bayansa shine Allah zai fushi da shi. Ran da kwa duk Allah ya yi fushi da mutum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abubuwa sun lalace. Aka ce idan mutum ya shiga wuta, wutar jahannama ta fara kona shi, to tana yi tana taka tsantsan, tana jin tsoron ko akwai wani burbushi, wata alama ko wani abu ɗan ƙanƙani daidai da ƙwayar zarra na yardar Allah tare da wannan bawan. Amma daga randa aka sanar da wannan wutar cewa Allah ya riga ya yi fushi da shi, to wannan wutar jahannama za ta tambare shi, ta san ta tambari banza ba abin da za a yi, kuma za ta tambare shi sarai, lamari ya ɓaci. Saboda haka fushin Ubangiji maɗaukakin sarki yana da haɗari. Aka ce yana daga cikin abin da yake jawo fushin Ubangiji shine zarcewa akan sabo. Mutum ya zarce akan sabo ya tai kuma baya jin wani abu a zuciyarsa. In an yi magana ma sai ce mu namu shafan mai, ai wasu ma mutane suke yankawa suna ci. To kabarin ku ɗaya, ina ruwanka da wancan? In aka tashi alkiyama mutum ya tsaya a gaban Ubangiji madaukakin sarki, kamar yadda malamai suke faɗa cewa duk ran da aka tashi alkiyama aka ce mutum zai tsaya a gaban Allah, to a kalla a ga wace kafa ce za ta iya tsaye da shi a gaban Ubangiji. Zatin Allah madaukakin sarki wanda ba abin da yake buya a gare shi dangane da kai, duk zarraka gaba ɗaya komai naka ya sani. A ce mutum zai tsaya a gaban Ubangiji Allah ya masa hisabi, ai babu wata kafa da za ta iya tsaye da mutum a wannan matsayin, babu. To wannan Ubangijin zai mutum hisabi kuma ya zo yana aikata abin da ya ga dama, a ce da shi wane bari, ya ce an yi magana alkiyama ya ce wa ya je gano, ko an yi magana zunubin ya ce shi nasa ma shafan mai, ai wasu ma kaza suke aikatawa, ina ruwanka da wani?
Ina ruwanka da wani? Aka tashi alkiyama sai mutum ya rantse ya ɗauka cewa babu wani makaluki sai shi kaɗai, shi kaɗai, kuma shi za a yi wa hisabi. So saboda haka kada mutum ya kuskura ya yi aron gama da fushin Ubangiji subhanahu wataala, domin babu wata halitta da za ta iya ɗaukan wannan. Sannan aka ce yana daga cikin abin da yake jawo fushin Ubangiji shine kai naka fushin. Shi mutum ya yi fushi, to yanzu nan Allah zai fushi da shi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani bawan Allah ya zo ya ce, Rasulullahi ausini, imun wasiya, sai ce la taghdab, kada kai fushi. Ya ƙara cewa ya Rasulullahi imun wasiya, ya ce la taghdab. Ya ƙara cewa ya Rasulullahi imun wasiya, ya ce la taghdab, kada kai fushi. Ce fushi hadarinsa, idan mutum yayi fushi to da idanuwansa da harshensa da kunnensa sai Iblis zai yi shimfiɗa. Ba abin da zai ji sai abin da zai ƙara ingiza shi, babu abin da zai furta sai abin da zai sa shi jin kunya da dana sani bayan fushin ya sauka. Idanuwansa babu abin da yake gani sai abin da zai ƙara fusata shi. Ce to maganin kada a yi, kada a fara. Shi sa duk lokacin da mutum ya ga abin da zai sa shi ya fushi, to ya ƙoƙari ya nisance shi. In kuma an samu wannan fushin, to nan da nan ya nemi taimakon Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa akan bayi nagartattu, su ne wanda da zarar Iblis ya shafe su to tazakkaru, nan da nan sai su tuno Ubangiji, sai su nemi gafara Allah, kuma su yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai shaitan ya rabu da su. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune sai aka hango wani mutum yayi fushi, gashin jikinsa har yana tashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wancan mutumin zai faɗi wata kalma da ya sauka daga abin da yake ciki, shi da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim kuma ya nemi guri ya zauna, to da sai ya sauka daga kan abin da yake kai. Nan da nan ko zai sa zagaya je gaya masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da zaka ce kaza da wannan fushin ya sauka. Yana faɗa ko sai ya sauka. To aka ce ba a son yin fushi, domin za a game da fushin Ubangiji subhanahu wataala. Sannan yana daga cikin abin da yake jawo fushi, Allah madaukakin sarki fushi da bawa, shine ya zama ya kankanta zunubin da yake aikatawa. Ya kankanta zunubin da yake aikatawa. Ba a kallon girman zunubi ko kankantarsa, a girman wanda ya haramta ake kallo. Mutum ya zama yana yin wani zunubi sai dinga ganin dan wannan ma, a ai ba wannan din zaka kalla ba, a wanda ya haramta wannan abu. Kamar yadda malamai suke faɗa cewa idan mutum ya zo yana aikata zunubi, shin bai yadda Allah yana kallonsa ba ne? Idan ya yadda Allah yana kallonsa, to ya yake mai da Allah a koma baya cewa yana kallonsa kuma yana saba masa? Ai lamarin ya ɓaci. Mutum ya yadda Allah yana kallonsa kuma ya dinga saba wannan mahalicin. Yanzu mutum ko da mahaifinsa ne zai hana shi abu kaza, kuma mahaifin nan yana kallonsa kuma sai ya dinga aikata wannan abin, me yake gaya mahaifin nasa kenan? Wace amsa yake ba wa mahaifinsa? Ya hana shi kuma ya gana aikatawa. To ina ga Rabbul Izzati wal Jalal subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan mutum yana yin wannan, to yanzu nan zai karo da fushin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma sai mutum ya gamu da hadari da bashi da iyaka. Allah ya mana afuwa. To ina ga a nan za mu tsaya sai mu tashi wa shuruɗin taubati, amma kafin mu abin nan kada mu kwana a daji, sai mu tsallaka ba a cikin karatun ba na wannan na littafin, sai wata kuma me yake jawo yardar Allah. Tunda mun yi magana akan fushin Ubangiji, to kada ya zama mun kwana a nan da mu zama mun yi fa'alul khairi. Abubuwan da suke jawo yardar Allah na farko shine da'a, biyayya ga Allah subhanahu wataala. Kada mutum yayi sakaci wajen biyayya ga Allah, ko mun kankantar abu aka ce Allah yana so, to i gaggawa ya aikata wannan abu. Kamar shi istighfarin, Allah madaukakin sarki yana son bayi masu tuba, inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. To mutum ya zama yana yawaita tuba din, to zan ya sami yardar Allah subhanahu wataala, sai Allah ya so shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa a hadisi kudusi cewa babu wani abu da bawa zai yi wanda ya fi soyuwa, ya fi wato a soyuwa a wajen Allah madaukakin sarki, ya ce kamar irin abin da Allah ya farlanta masa. Sai ce wala ya zala abdi ya taqarraba ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa ba zai gushe bayan yayi abin da Allah ya farlanta masa, to ba zai gushe kuma yana aikata nafilfili ba, har Allah madaukakin sarki sai ya so shi, sai Allah ya so shi.
A wani hadisin manzo Allah sama yake cewa idan Allah madaukakin sarki ya so mutum, to sai ya kira mala'ika Jibrilu, sai ce ina son wani, na umarci ka kaso shi, sannan ka saukar da soyayyarsa sammai baki ɗaya a ƙaunace shi, sannan ka saukar da soyayyarsa idoron ƙasa, duk halitta su ji suna ƙaunarsa. To wannan nan ne ake samun soyayyar Allah madaukakin sarki, ake samun yardar Allah ta hanyar kyakkyawan aiki, ta hanyar biyayya ga Allah madaukakin sarki, sannan ta hanyar da'a da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Idan muna son Allah madaukakin sarki to mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zaran mutum ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai masa abu biyu: yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Take Allah zai so mutum kuma ya gafarta masa zunubansa. Aka ce matsalar lahira gaba ɗaya zunubai, to Allah zai gafarta wa mutum gaba ɗaya. A duniya kuma Allah zai tsaya wa mutum, domin duk wanda Allah yake son sa, man adani waliyan ne faqad azantahu bil harbi. Wanda duk Allah yake so, to duk wanda ya taba ka to Allah ya taba, sai Allah ya yi maganin wannan mutum. Saboda haka duniya da lahira ta zama maka lafiya lafiya, salamun salamun, mutukar mutum yayi da'a, yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akan komai, ko da tofar da yawo, mutum ya san ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tofar da yawo, cewa idan zai tofar da yawo yakan tofar a ɓangaren hannunsa na hagu, ya tofa a ƙasa kuma sai ya sa ƙasa ya rufe sallallahu alaihi wasallam. To in mutum ya lakanci wannan, ya zama yana yi da niyyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai so shi. Mutum ya zo zai yi aswaki, ya ɗauko aswakin ya fara jika kan, sannan ya ɗauke da hannunsa ya riƙe shi kamar haka, ya saka waɗannan 'yan yatsun, babban ɗan yatsa da ɗan ƙuri a ƙasa, waɗannan kuma guda ukun a sama ya riƙe haka, kaga Allahu kenan. Sai dinga gogawa ta dama yana yin hagu da niyyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa cewa shi aswaki madaharatul lil fammi wa mardatul lirabbi. Yin aswaki yana tsarkake baki kuma yana jawo yaddar Allah subhanahu wataala, sai Allah mutum ya so, sai Allah ya so mu, ya so mutum ya gama samun arziki. To Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka, mun rufe da soyayyar Allah madaukakin sarki, da fatan Allah ya so mu, Allah ya mana muwafaka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi ma wannan zai iya yin halittar a wajensa ko ba zai nema ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayoyin da ake yi shine cewa dangane da tuba da istighfari. To na manta fa na farkon, na manta na farkon.
A ce an yi mana kan bambancin tuba da istighfar.
Haka ne.
Kuma lokacin sa akwai wani lokaci muddar.
To lokaci. Yawa, idan mutum yana aikata laifi, shin akwai wani iyaka da cewa ana buƙatar ya tuba a kai zuwa wannan lokacin? Abinda malamai suka ce akwai abubuwa guda biyar da a musulunci su ake a gaggauta su. A gaggauta su, to tuba yana ciki. Daga ran da aka ce mutum ya fahimci cewa wannan abin da nake aikatawa laifi ne, to so ake tuba nan take, ya gaggauta shi, ba a jinkirta tuba. A jinkirta tuba shi ma laifi ne. Saboda haka tuba wajibi ne a gaggauta shi. Sannan aka ce ƙofar tuba a buɗe take a ko da wani lokaci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah madaukakin sarki ya busitu, yana wato shimfiɗa rahamarsa bil laili li yatuba musii'un nahari, saboda wanda suka laifi da rana su tuba. Sannan Allah madaukakin sarki yana shimfiɗa rahamarsa da afuwarsa da rana li yatuba musii'ul laili, don wanda suka yi zunubi da daddare su tuba. To sai aka ce amma wannan ƙofar ta tuba tana nan a buɗe mutuƙar ba a kai mahalli guda biyu ba. Mahalli na farko shine malam yu girgir, mutuƙar shi mutum bai kai mahallin fitar rai ba. Idan har mutum ya ta aikata zunubi sai ran da ya ga goshin mala'ika zai ɗauransa kuma sai ce ya tuba, to wannan tuban nasa baya ciki. Allah kiyaye mu. Na biyu shine mutuƙar rana bata hudo ta mafudarta ba. Rana tana hudowa daga gabas, Ta faɗi yamma mu a nan. To idan ranar da aka rufe karɓar tuba aka ce za a yi dare biyu, daren nan zai yi tsayi, duk sai an firgita, ƙarshe a tashi a yi ta yin sallah ana ta neman taimakon Allah, sai a ga rana ta fito amma kuma sai ta hudo ta yamma maimakon ta gabas. Ce to idan ta hudo ta wannan, to duk mai zunubi in bai riga ya tuba kafin wannan ranar ba, to an rufe ƙofar tuba, ba za a ƙara karɓar tuban kowa ba. Allah ya mana tsari, Allah ya kiyaye mu. Shi yasa ake gaggauta tuba a ko da wani lokaci, mutum ya zama yana cikin tuba, ya ta neman gafara Allah madaukakin sarki, abinda muka sani da abinda ba mu sani ba, da abinda muka yi bisa kuskure da abinda muka yi bisa ganganci, duk Allah ka gafarta mana. Mutum ya ta yin wannan dare da rana, shine abin da ake buƙata. To sai gaba ta biyu da malam ya tambaya akai shine cewa idan mutum ya aikata zunubi ta hanyar cin haƙƙin wani, kuma ya zama haƙƙin nan ba na dukiya ba ne, haƙƙi ne na mutunci. To kuma gashi a cikin jawabi an ce wannan sai an maida wannan haƙƙin, an yi raddul mazalim. Idan dukiya ce, sai mutum ya ɗau wannan dukiyar ya je ya mayar wa wanda ya ci dukiyarsa. To idan haƙƙi ne na mutunci, shi kuma ya za a yi? Mutum ya zo ya zauna ya yi zancen wani, ya ɓata shi, wata harka da yake yi ta lalace, za a haɗa hudar kasuwanci, sai ya je ya zagaya yi makalama cewa ai wani fa kuka yi hudda da shi ba mutumin kirki ba ne, ba kaza, aka ɓata shi kuma harka ta lalace. Sai daga baya mutum ya ji nasiha, to idan zai nemi yafiyar wannan, zai je ya samu wannan mutumin ne cewa lokaci kaza da abu kaza da abu kaza suka taso ɗin nan, ai ni ne na je na yi kaza na yi kaza, abin ya lalace, yanzu na zo neman gafara ka yafe mu. Ko kuma mutunci na al'aura, mutum ya je ya lalata da ‘yar wani ko matar wani, to in ya tuba zai je ya nemi mai wannan haƙƙin ya ce masa ya yafe masa domin ya yi kaza da ‘yarsa ko ya yi kaza da matarsa. To a nan malamai suka ce idan mutum ya ci haƙƙin wani na dukiya kuma bai san inda zai same shi ba, ko kuma ya san shi amma ya mutu kuma bai san magadansa ba, aka ce to sai ya ɗau dukiyar sai ya sadakar da ita ga mabukata, ko ya kai gidan zakka, ko ya je asibiti ya samu wasu mabukata da za a yi musu aiki ya biya wannan da niyyar Allah ya rubuta wa mai asalin abin lada, sannan sai ya istighfari. Idan kuma na mutunci ne, ya je ya ɓata mutum a wani guri, idan ya zo ya gaya masa cewa ni ne na yi kaza na yi kaza, to abin da zai biyo baya na rigingimu da yanke zumunta da abubuwa da za su sake lalacewa watakila ya fi na baya. Aka ce to sai mutum ya ja baki ya shiru, ba zai gaya wa wannan ba, sai ya ta istighfari, kuma istighfarin hawa biyu. In ya zo ya yi istighfari 100 a kansa, to sai ya yi wa wanda ya yi wa wannan abin shi ma istighfari 100, cewa shi ma Allah ya gafarta mai duk zunubansa, Allah kuma ya sa ya zama fansar abin da ya yi masa na cin mutunci. Aka ce haka kuma abin da ya shafi mutunci na al'aura, ‘yarsa ce ko matarsa ce, to zai ta neman gafara a wajen Allah madaukakin sarki, ya nema wa kansa gafara kuma ya nema wa wannan wanda ya yi wa wannan taɓargazar gafara. In Allah ya so sai ya gafarta masa, in Allah ya so kuma gobe alkiyama duk da haka ya kwashe sallolinsa ya biya shi, domin maganin kada a yi dama kar a soma. Sai sa ake jan hankali kan cewa lalle lalle mutum duk inda zai yi ya kiyaye wato ya kiyaye wato haƙƙin ɗan adam. Shi sa a can karatunmu na baya nake ce mana bayin ibada ba tsira da ita. Yana daga cikin abu mai wahalar gaske tsira da ibada. Mutum zai yi abubuwa da yawa sai ya je ya taɓa wani, ya ci haƙƙin wani, suke nan lamari sai ya ɓaci. Shi sa aka haramta ranar Juma'a mutum ya makare ya ƙi zuwa masallaci da wuri, sai ya zo a makare, kuma sai ya dinga bubbuɗe tsakanin kafaɗin mutane, liman yana huɗu ba, ya tsallaka wannan, ya tsallaka wannan, ya tsallaka wannan, saboda yana ganin ga guri can zai je ya zauna. To sai zama ya wanda ya buɗa shi ya tsallaka kafaɗarsa, in ya ji bai ji daɗi ba, shikenan ya gamu da matsala.
Aka ce hatta a wajen makaranta ma, kamar yadda muke zauna a nan, to mutum ya zo da wuri ya samu guri, wanda kuma ya zo kai zauna can baya, a ya matso inda wani in ya zo ba sai ya tsallaka kafaɗarsa ba, domin kada a samu irin waccan. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa idan aka ce muku tafafsahu fil majalis fafsahu yafsahi Allahu lakum, idan aka ce ku buɗa a mazauni to ku buɗa din kuma sai Allah ya buɗa muku. To amma idan mutum da mahalli da guri sai ya takure ya matse gurin kan wani ya zauna, har sai ta kai munzalin da sai an bubbuɗe kafaɗu an tsallako, to sai mutum ya zama ya yi abin da ba daidai ba. Allah ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana, Allah ya sura mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.